A rahotonmu na yayi a wannan makon, za mu yi duba ne kan ɗankwalin gyale ko sego. Ɗankwalin sego yana nuna kyau, daraja da kuma al'ada a cikin al'umma da dama a Afirka, musamman a Najeriya. Sego ko gyale wani dogon zani ne da mata ke ɗaurawa a kai ta hanyoyi daban-daban domin ƙawata kansu. Ana yin sa da yadudduka masu kyau kamar asoke, damask ko kuma les. Ɗankwalin sego ya samo asali ne daga al'adar Yarabawa a yankin kudancin Najeriya, inda matan Yarabawa suke amfani da gyale domin nuna matsayi, ladabi da kuma kyawun kamanni. Daga baya, wannan al'ada ta bazu zuwa sauran ƙabilu da ƙasashe na Afirka ta Yamma, inda aka fara amfani da shi a matsayin kayan ado na musamman. Masana tarihi sun nuna cewa an daɗe ana amfani da shi tun a ƙarni da dama da suka gabata, musamman a zamanin gargajiya kafin zuwan Turawa. A wancan lokacin yana da alaƙa da al'ada da kuma matsayin mace a cikin al'umma, inda a wannan zamanin wanda suka fi amfani da shi su ne amare da ƙawayensu ko kuma masu halartar bikin aure ko suna da mata masu halartar taron gargajiya da taro na musamman. Sego yana ƙara wa mace kyan gani, daraja da kuma ɗaukar hankali. Yana nuna al'ada da asali, sannan yana nuna matsayi da daraja a wasu lokutan, da kuma haɗa tsohuwar al'ada da sabuwa ta zamani. Sego ko gyale wani muhimmin ɓangare ne na al'adun mata a Najeriya da Afirka ta Yamma. Duk da sauye-sauyen zamani, har yanzu yana da matsayi mai girma a bukukuwa da taruka. Yana nuna haɗin kai tsakanin al'ada, kyau da kuma mutunci. Rahoton yayi kenan. Ku biyo mu wani makon don jin me ake yayi.